Assalamu alaikum. A ƙasar Iraki wa 'yan yaƙin sa kan 'yan Shi'a sun taru a wajen birnin Ramadi kafin samamen da zai kai ga yiwuwar ƙoƙarin sake kwato amba. A ƙasar Afghanistan, wata kotu a birnin Kabul ta yanke wa jami'an 'yan sanda 11 hukuncin shekara guda saboda dukan da wasu 'yan banga suka yi ma wata mace. Sai kuma ƙasar Colombia, inda ƙwararrowar laka ta ratsa wani ƙwazazzabo a arewa maso yammacin ƙasar, ya kashe akalla mutane 61 da raunata mutane 37. Bari mu je a ƙasar Indonesia, inda 'yan gudun hijira daga Rohingya da Bangladesh da suke cikin wani jirgin ruwa kusa ga gabar teku Indonesia waɗanda suke da hannu a rikicin da ya kashe akalla mutane 100. A ƙarshe sai ƙasar Macedonia, inda dubban mutane suka yi ma Firayim Ministan ƙasar gangami kamar yadda 'yan adawa suka yi. Salamu alaikum, Abdulaziz Adili Toro.